Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Budurwa ta rasa ranta ana dab da ɗaurin aurenta a jihar Katsina. Allah ya yi wa matashiya Naja'atu Jamilu, wadda shaura wata ɗaya a ɗaura aurenta a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina rasuwa bayan 'yar gajeriyar rashin lafiya a daren jiya Litinin. An yi jana'izar ta kamar yadda addinin Islama, addinin Musulunci ya tanada, a gidansu da ke kusa da makarantar firamare ta Galadima da ke garin Malumfashi a jihar Katsina da safiyar yau Talata. Allah ya jiƙanta da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus ya zama makoma gare ta, amin. Haƙiƙa wannan rayuwar duniyar ba ta da tabbas. Haƙiƙa wannan rayuwar duniyar abin firgitarwa ne, abin tsoratarwa ne. Babu wawa face wanda ya sakankance ya yadda cewa rayuwar duniya ta ruɗe shi. Domin muddin ka bari rayuwar duniya ta ruɗe ka, to fa haƙiƙa ka shiga halin ha'ula'i. Domin dai kana cikin jin daɗinka in ma daɗin ka samu, ko kana cikin shan wahalarka idan da wahalar ka haɗu. Kwatsam sai ka ji mutuwa ta ce, "Assalamu alaikum." In ma ka amsa ko kar ka amsa, in ma ka shirya ko baka shirya ba, ba fa ta jinkiri wajen ɗaukan wanda ta zo gare shi. Allah ya Ubangiji, ka sa idan ta zo gare mu, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu kuma cika da imani. Allah ka yadda mu cika akan kalmar nan taka ta ihdinas siratal mustaqim. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai. Yanzu dai matashiya ce wadda ba ta kawo mutuwa kusa da ita, ko kuma mu ce babu masu aunawa ko kuma kawo mata mutuwa, amma sai gashi mutuwar ta zo cikin bazata, ta ɗauke ta bagatatan ta tafi da ita. Wannan shine abin da ake faɗi cewa wato dai Allah baya kiran mutum ya ce ba zai je ba. Ala tilas idan Allah ya kira ka, wajibi ka amsa kiran da rashin lafiya ko da cuta ko babu. Kamar dai yadda misali ya faru akan matashiyar budurwa wadda take cike da buri, take da bururruka na rayuwar duniya wanda ko kusa ko alama bata kawo batun mutuwa gare ta ba, amma sai gashi kwatsam mutuwar ta zo mata cikin wani yanayi wanda ana ta bukukuwa ko kuma ana shirye-shiryen yadda za a gudanar da biki, wanda kwanaki 30 kaɗai ya rage, wato wata ɗaya domin gabatar da bikinta a yi shagali a taya ta murna. Ashe ba za ta ga wannan ranar ba, ashe wannan buri nata ba zai cika ba. Allah masanin gaibu, lallai kam da ta san haka. Allahu akbar, Allah ka sa ta huta. So tari so da yawa mukan kawo irin mace-macen nan musamman na matasa, ba don komai ba dan ya zama izina gare ni gare ku, ga kowa ga kowa, domin dai wannan rana ce da ta zama wajibi ga kowa sai ta riske shi. Wane shiri kake mata? Wane shiri kike wannan ranar? Idan fa baki shirya ba, ya zama wajibi ka fara shiri, domin dai akwai ranar da za ta riske ka kamar yadda take riskar kowa kuma ake samun labari. Burinmu shine idan mun kawo irin wannan bidiyo a ringa yin comment, wato gami da yin addu'o'i ga wannan mamaci ko kuma duk wanda muka kawo bidiyon samun rasuwar shi, domin kwaɗayin addu'o'in da ake yi shine abin da yake ƙarfafa mu muke ƙara kawowa. Ba don komi ba, hakan zai zama izina kuma wani zai samu addu'a daga wani bakin da ba a san bakin wa Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓa ba. Daga ƙarshe muna masu tawassali ga annabin rahama, muna masu tawassali ga annabin sawaba, annabin salama, annabin zaman lafiya. Muna tawassali ga ɗan gatan Allah, fiyayye ɗan Aminatu ɗan Abdullah, baban Fadima Zahra. Muna tawassali da annabin nan wanda aka sako da Alkur'ani. Muna tawassali da annabin nan wanda aka yi Isra'i da Mi'raji domin sa. Muna tawassali da annabin nan wanda aka sauka masa da salloli guda biyar. Muna tawassali da annabin nan wanda aka yi halittun duniya domin sa. Muna tawassali da annabin nan wanda za a tashi kiyama domin tabbatar da masoyansa da kuma hukunta maƙiyansa wanda suka yi bara'a da ƙin bin saƙonninsa.
Allah kar ka yadda mu cika ba a daidai ba, ka sa mu cika akan kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.